Duk abin da ake kawowa a cewa Peter Obi ya musguna wa 'yan arewa ko ya musguna wa musulmi, duk ƙarya ne. Dan me kowace ƙabila za ta yi mulki sai a ce Inyamurai ba za a gwada su ba? Duk abin da ake faɗa akan Inyamuran nan galibi ƙarya ne, kuma wasu ƙabilu sun yi jagoranci, sun yi mulki, an ga me suka yi. Dan me su Inyamurai ba za a gwada su ba? Dan a ce a tarihin sun jawo yaƙin Biafra ko wani abu, wannan abu ne wanda ya riga ya wuce. Abin da aka yi kusan shekara sama da 50 kuma ya riga ya wuce. Tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon ɗan majalisa ka samu duk sun dunkule gu ɗaya suna yaƙar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma an yi 2019 ya kada su, an yi 2023 ya kada su, kuma in Allah ya yarda ma yanzu ma 2027 Comrade Aminu Abdulsalam zai kayar da dukkanin 'yan takarkari. Kuma insha Allah ta'ala muna kyautata zato a iya Kano kawai za a ba wa Peter Obi ƙuri'a miliyan 2 insha Allah ta'ala. Alhamdulillah, abinda zan ce, tafiyar Obedience da Kwankwasiya tafiya ce mai kyau, kuma idan ka duba dukkanin 'yan takarkarin shugaban ƙasa ba masu manufa, masu kuma ƙarancin shekaru wanda za su ba wa matasa dama kamar wannan tafiyar ta Obedience da Kwankwasiya. Idan ka duba tarihin kowanne ya yi gwamna. Jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi gwamna a Kano, an ga irin gudunmuwa da kafa matasa da kafa jama'a da ya yi. A wannan Dr. Peter Obi ya yi gwamna, an ga irin kafa matasa da ya yi da kafa al'umma da ya yi a jihar da ya yi gwamna. Idan ka kalla a cikin tafiyar, za ka duba dukkanin 'yan takarkarin shugaban ƙasa, daga shi shugaba mai ci, shugaba mai ci yanzu wanda yake kai, Bola Ahmed Tinubu, za ka samu ya kusan shekara 80 ko ya ma ya kai 80. Idan ka kalli Alhaji Atiku Abubakar, shi ma za ka samu shekarunsa sun kai shekara 80. Amma idan ka kalli Peter Obi da jagoranmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shekarunsu gaba ɗaya ba su wuce shekara 60 ba, kuma su ne suke da blueprint, sannan kuma su suke da manufa gaba ɗayansu. Kowa wanda yake kan mulki so yake ci gaba da riƙe mulkinsa.
To amma wani mamaki zai ta yi, kuna 'yan jihar Kano amma kuna goyon bayan Peter Obi, ga 'yan arewa kuma ana zarge-zarge Peter Obi lokacin da yake gwamna kaman akwai zargin ya musguna 'yan arewa. Me yasa kuka dage Peter Obi, Peter Obi?
Eh, idan ka duba ai zargin da ake, jagoran mu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi bayani cewa ba Peter Obi ba ne. Kuma idan ka duba sauran, ba zan kama suna ba, amma akwai wanda sun yi gwamnoni daga 1999 zuwa yanzu shekara 26 ko da bakwai. Mun ga yadda suka yi gwamnoni, wasu je a jihohin Yarbawa da wasu jihohin Inyamurai. An ga yadda aka musguna wa 'yan arewa, amma ba Peter Obi ba ne. Duk abin da ake kawowa a cewa Peter Obi ya musguna wa 'yan arewa ko ya musguna wa musulmi, duk ƙarya ne. Kuma ga bayanai suna fitowa. Idan ka duba ka bi bayanan Barista Abba Hikima, mutum ne ɗan gwagwarmaya mai kare haƙƙin ɗan adam, ya fito da bayanai irin wa'annan da irin abubuwan da ake jingina wa Peter Obi na ƙarya. Kuma ƙasar nan fa ƙasa ce ta al'umma gaba ɗaya, ba ta wata jama'a ba. Akwai Inyamuri yana da dama ya nemi shugaban ƙasa, Bayarbe yana da dama, Bahaushe yana da dama, Hausa Fulani sun yi, sun yi, sun yi. Yanzu mataimakin shugaban ƙasa, in ka lura zaka samu Babarbare ne, Kanuri ne. Shugaban ƙasa Bayarbe ne. Hausa Fulani shi ya sauka, shugaba Muhammadu Buhari shi ya yi mulki shekara 8. Dan me kowace ƙabila za ta yi mulki sai a ce Inyamurai ba za a gwada su ba? Duk abin da ake faɗa akan Inyamuran nan galibi ƙarya ne, kuma wasu ƙabilu sun yi jagoranci, sun yi mulki, an ga me suka yi. Dan me su Inyamurai ba za a gwada su ba? Dan a ce a tarihin sun jawo yaƙin Biafra ko wani abu, wannan abu ne wanda ya riga ya wuce. Abin da aka yi kusan shekara sama da 50 kuma ya riga ya wuce.
Almahadi, A Najeriya ana ganin ku 'yan ɗariƙar Kwankwasiya kamar kuna yi wa hidimar siyasa ko wani abu da ya shafi jagora Rabi'u Musa Kwankwaso makauniyar soyayya, duk abin da ya ɗauko ko menene in dai yana son sa kuma sai ku bi ku ce kuna so.
Kuma an yi wa juna afuwa.
Ba ka gani ya kamata a ce kuna da ra'ayin kanku?
Eh, abin da yake faruwa, abin da ya saka jama'a suna son jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi kafa al'umma da yayi. Mutum ne dan kishin ƙasa mai kafa al'umma, kuma shi yake da manufa akan matasa, akan makomar gobe ta matasa. Duk 'yan siyasar Kano yanzu ka duba, ba wani ɗan siyasa da ake wa taron dangi a tarihin Kano tun daga 2019 zuwa yanzu kamar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duka Kano, duka wani ɗan siyasa zaka samu yana in dai tsohon ɗan siyasa ne wanda ya haura shekara 60 ko 50 da wani abu, zaka samu yana dawo Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon ɗan majalisa, zaka samu duk sun dunkule gu ɗaya suna yaƙar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma an yi 2019 ya kada su, an yi 2023 ya kada su, kuma in Allah ya yarda ma yanzu ma 2027 Comrade Aminu Abdulsalam zai kayar da dukkanin 'yan takarkari. Kuma insha Allah ta'ala muna kyautata zato a iya Kano kawai za a ba wa Peter Obi ƙuri'a miliyan 2 insha Allah ta'ala.
Wasu na ganin ta yaya za a ce jam'iyyar NDC ta kada jam'iyyar APC a jihar Kano, ganin Abba Ya samu magoya baya, duk wasu an dai haɗe dai an yi gangami, kana iya ganin har za ku iya kada shi?
A sosai kuwa, wannan ko shakka babu. Ai shi tsarin Kwankwasiya tsari ne dunkulalle, movement ne. A ƙasa aƙalla tsarin Kwankwasiya yana da ƙuri'a sama da miliyan 1 a Kano. Ba maganar jam'iyya bane ko masu gwamnati, kuma ai ba yau aka fara haɗuwa ba. Kamar yadda na faɗa maka, dukkanin jama'a da tsofaffin 'yan siyasa da 'yan gwamnati da 'yan jari hujja da tsofaffin 'yan boko da attajirai duk a haɗu akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amma ya kada su. Saboda haka ba wannan bane karo na farko.
To wasu na ganin jam'iyyar ma kusan tunda tana tatata, ta fara tatata, kuma gashi kusan kotu ta zo ma ta murƙushe ta ma, an ba da umarnin INEC ma ta ma wato ta goge rijistar ta ma.
Ai mu muna da nutsuwa, alhamdulillah. A jagoran mu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana, in Allah ya yarda yau Litinin ɗin nan an shigar da appeal. Saboda haka za mu je, mun je kotu ma mun nemi appeal akan INEC ta karɓi in takarkarin mu, in ya so a ci gaba da shari'a. In Allah ya yarda kuma komai zai wuce daga nan zuwa ɗan lokaci, mutane za su tabbata, kowa ya kwantar da hankalinsa, duk 'yan takarkari a soyin jihohi, musamman kuma Kano wanda ita ce cibiyar jam'iyyar NDC a arewa. Su mutane su kwantar da hankali, 'yan takarkari a fito a ci gaba da abin da ake na watsa manufofin jagora da jam'iyya. Ba ma shakkar komai, nan da 'yan lokaci kaɗan za a tabbatar da abin da muke faɗa, ba wanda ya isa ya hana jam'iyyar NDC shiga zaɓe insha Allah ta'ala.
To ya kake ganin sauran takarkarin wannan jam'iyya ta ta NDC a jihar Kano?
A jihar Kano ai mu kamar mun ci zaɓe ne. Mun ci zaɓe insha Allah ta'ala. Gwamnan Aminu Abdulsalam zai ci gwamnan sa in Allah ya yarda 100%. Sanata Batayya zai ci sanatan sa na Kano ta Kudu. Sanata Kano Central Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai ci sanatan sa insha Allah ta'ala. Haka dan Batta Kano ta Arewa shi ma in Allah ya zamu ci sanatocin mu da 'yan majalisun mu na jiha da 'yan majalisun mu na tarayya, insha Allah za mu ci 100%. Wannan ko shakka ba na yi in Allah ya yarda.